Na Abbas, kuma na zo daga ƙaramar hukumar Batsari. Ina godiya ƙwarai da gaske da wannan tallafi daga matar shugaban ƙasa da matar gwamnati ta taimaka mu da shi, saboda mu samu jari wanda za mu kula da 'ya'yanmu da 'yan uwa da abokan arziki, kuma sannan mu samu abin yi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara rufe asiri, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara buɗi na alkhairi. An ba ni kuɗi ₦250,000. ₦50,000. Sun cika, na ƙirga sun cika. Allah ya ƙara tsare gabansu da bayansu.
Wace irin sana'a kike yi? Wace irin sana'a kike yi?
Ina sana'ar kayan miya.
To, yanzu jari ya samu.
Yanzu kuma jari ya ƙaru. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya kuma ƙara tsare gabansu da bayansu. Allah ya kare su daga sharrin mahassada. Allah ya ƙara ɗaukaka ƙwarai da gaske, muna godiya.
Ya sunanki?
Sunana Rashida Ali daga Faskari.
Malama Rashida, ko me ya kawo ki gidan gwamnatin jihar Katsina?
Ya kawo tallafi da aka ce za a ba, kuma alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa matar shugaban ƙasa da na gwamna, wannan tallafi da aka ba mu, alhamdulillah, nake sana'a gwanjo ni nake siyarwa. Aka ga jari ya samu. Ubangiji Allah ƙara musu sutura da ƴaƴansu, Allah ji kan iyayensu da kakanninsu da duka al'umma annabi Muhammad sallallahu. Mu ma Allah sa mu cika da kyau da iman, su ma sa su cika da kyau da iman. Allah saka musu da gidan aljanna. Allah ya taimaka, Allah raba su da maƙiya da mahassada da barayi. Allah tsare gaban su. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ga wa'annan kuɗaɗe kin ƙirga, ko nawa ne aka baki?
Ni wannan kuɗaɗe ni na rasa ma da zan ƙirga su wallahi. Wannan kuɗi. Mun gode wa Allah, wannan abu da aka yi mana. Wannan ƙara kuma ƙarawa. Da albarka da alhamdulillah, mun gode Allah. Alhamdulillah.
Da farko, ya sunanki, malama?
Sunana Maryam Lawal.
Malama Maryam, ko me ya kawo ki nan gidan gwamnatin jihar Katsina?
Tallafi na zo ansa na matar gwamna domin in yi kasuwanci da shi. Ina samu ga su nan.
Wannan kuɗi da kike yi, za ki bayyana jin daɗi?
Gaskiya ina godiya ƙwarai. Allah Ubangiji ya yi ɗaukaka, ya sa a gama lafiya.
Ne wanda sana'a za ki?
Sana'a, ina sana'ar kayan miya. Kamar cefane, tumatir da albasa da tarugu. Kuma sai in ci gaba da yi.
Wace godiya za ki miƙa ma mai ɗakin shugaban ƙasa da mai ɗakin gwamna na ganin ta hannunsu wannan tallafi ya samu?
Gaskiya ina godiya, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya tsare zuri'a. Allah ya sa a haka dan alfarma annabi.
Sauran 'yan uwanki da suka amfana da wannan tallafi, wani jan hankali za ki musu na amfani da wannan?
Yadda aka ba mu juya su. Ina kuma roƙon Allah ya sa musu albarka.
Malama, ya sunanki?
Ki ɗan ɗaga murya amma.
Malama Zainab, ga ki a gidan gwamnatin jihar Katsina, ko me ya kawo ki?
Sana'a za a yi yanzu kin ansa? Yanzu na ansa. Duk da mu ba mu shaida ba, mu san me ke ciki ba. Bayyana jin daɗin ki, kuma wace sana'a za a yi? Wace sana'a za a yi?
Malama, ya sunanki?
Sunana Ramatu Salisu Matazu.
Malama Ramatu, ko me ya kawo ki gidan gwamnatin jihar Katsina a yau?
Tallafi ne na sana'a.
Wace sana'a za ki?
Wallahi ni sana'a da nake, abinci nake yi na saidawa. Kuma gaskiya mun ji daɗi. Wallahi muna godiya ga gwamna, don ba a taɓa yin gwamnan da yake taimakon mata ba. Da matar shi First Lady ta san darajar mata, kuma mun gode, Allah saka mata da alheri.
Yau. Amin. An ce na sana'a ce, ya za a yi sana'a?
Ba a bani ba ai. Banda.
Su ba nan ciki za su shiga wannan ɓangaren. Duk wanda aka ba ta yi nan ta shiga nan.